Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarki Sanusi na biyu ya karɓi bakuncin kwamitin karatun Alkur'ani na marigayi Sarki Ado Bayero. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tawagar kwamitin ƙarƙashin jagorancin Sani Muhammad Kawo wadda suka kawo ziyara a ranar Laraba sun kawo ziyara ne domin neman tubarrakin sarkin. Kwamitin ya roki mai martaba Sarki Sanusi da ya karɓi bakuncin masabakar wadda ke gudana tsakanin ƙananan hukumomin Kano guda 44 wadda ake gudanarwa domin tunawa da marigayi Sarki Ado Bayero. Bayan yabawa da kwamitin masabakar, mai martaba Sarki Sanusi na biyu ya kuma sha albashin ba da duk wata gudumawa da kwamitin ke buga domin ganin an gudanar da masabakar cikin nasara. A wani labari kuma ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta tabbatar da kama wani mutum bisa zargin hannu a sabon harin gidan sanata. Rundunar ta ce ana zargin wadda aka kama ne da hannu a harin da aka kai gidan iyayen Sanata Natasha, wadda ba shine karon farko ba da lamarin ke faruwa. Kakakin rundunar SP William Aya ya tabbatar da hakan ga wakilan Punch, inda ya ce Joe Sobiru ya amsa cewa yana daga cikin maharar da suka kai harin. An kama wadda ake zargin Sabiru lokacin harin da ya auku a Ihema, karamar hukumar Okehi a jihar Kogi a ranar Talata 17 ga watan Yuni na 2025 da muke ciki. Ya ce eh, gaskiya ne an kama Joe Sobiru a wajen harin, yanzu haka muna ƙoƙarin kama sauran wadda suka tsere. A wata sanarwa daga ofishin Sanata Natasha Abuja, an ce maharan sun lalata tagogi da dama a kafin a fatattake su da taimakon jama'a. Sanarwar ta ce matasan 'yan sintiri da 'yan sanda ne suka haɗa kai suka hana su ci gaba da barna, inda aka kama Suberu da adda da kayan tsafi. Har ila yau an ce Suberu, wadda shi ɗan asalin yankin ne, ya amsa cewa karo na uku ne da ya shiga shirin wannan harin kuma yana da alaka da siyasa. Wasu gungun jama'a sun zo su kashe Suberu da hannu kafin a ceto shi daga hannunsu, yayin da rundunar ta ce sauran maharan na ɗauke da makamai masu haɗari. Wannan ba shine karon farko da aka kai hari gidan iyayen sanatan ba, ko a watan Afrilu ma an kai harin amma ba a ga kowa ba, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Lamarin ya sake tayar da hankulan al'ummar yankin wadda ya saka musu shakku kai yadda ake tafiyar da siyasa. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.